Baya halatta mutum ya bar wani ɓangare na jikinsa wanda yake cikin al'aura inda ake koyewa, kuma ya bar shi yana taɓa jikin wani ma ba tare da tufafi a tsakani ba. Kafarka ta taɓa wani ba matsala, hannunka ya taɓa wani ba matsala, amma wurare na cikin jikinka waɗanda ake sa underwears a rufe, to bai halatta ka bar su a tuɓe kuma wani shi ma yana tuɓe ku haɗa jiki ba, sawa'un maza ne tare ko kuma mata ne tare. Shine ma'anan la yufdi rajulu ila rajuli fi thawbin wahid wala tufdi mar'atu ila mar'ati fi thawbin wahid. Wannan hadisin kuma yana nuna ɗaya daga cikin wajabci na tarbiyyar yara a wurin iyaye shine kar iyaye su rinka barin yaransu idan sun kai shekara 7 yayi sama, kar su rinka, a in sun kai shekara 10, shine wa khalifu bainahum fil madaji, kar su rinka barin su suna kwanciya a cikin mayafi ɗaya. Idan suna ƙasa da shekara 10 ba laifi, amma daga sun kai shekara 10, ko da maza ne kaɗai ko mata ne kaɗai, to kowa yana cikin mayafinsa. Shine ma'anan wa farriqu bainahum fil madaji. Ko da zai zama za su kwanta akan katifa guda ko akan shimfiɗi guda, to wanda yana can gefe, wanda yana can gefe, kar su haɗu da juna. Amma abin da ya fi shine kowa yana kan shimfiɗarsa daban. Amma idan ma za su haɗu akan shimfiɗa da yawa, idan bai faɗi ce, to ya zama wannan yana gefe, wannan yana gefe, amma kar su haɗe a wuri guda. Shine ma'anan la yufdi rajulu ila rajuli fi thawbin wahid. Ana fahimtar wannan?